Yana ganin wannan bidiyo naka ya fahimci zallan wauta da wawanci da jahilci ne a ciki. Babu wayewa, babu hankali, babu sanin ya kamata. Me ka sani? Wallahi saƙona na ƙarshe ina faɗa, idan har kake ci gaba da wannan magana din, baya daga cikin salona, daga cikin tsari na bin kurakuran mutane, amma sai mun bayyana wa duniya cewa kai jahili ne, kai jahili ne typical, baka san komai a karatu ba. Insha Allah sai mun bayyana wa duniya haka, matuƙar baraka canza wannan salo da munanan kalamai da amfani da lafazi marar kyau akan malamai ba. Wannan ita ce sakona daga kai tsaye, ba AI ba ne, da gaske ne Abu Khadija ne yake magana. Wannan ita ce sakona wannan karo, ba magana ne na nasiha ba ga Adam Ashaka. In zaka tattara ka koma wajen Trump, ka tattara ka koma America, ka bar mana Najeriya mu. Kai baka fi kowa iya turanci ba, da shugabannin Najeriya da malaman Najeriya da gidajen duk jaridu da suka rawaito wannan abun, a ce kai kadai kai ne ka iya turanci.
Wato babban matsala na da ku, Habu Fatima ne ko Habu Khadija ko wa kake da suna? Babban matsala na da ku, kuma abun da yake haɗa ni da ku shine lokutan da Islam yake buƙatan muryoyinku ba a jin ku. Lokacin da al'ummar musulmai na arewa suke buƙatan muryoyinku, ku ɗaga muryoyinku, a lokacin za ku yi shiru kamar ba ku nan, ba a jin ku. Lokacin da bai kamata ku yi magana ba kuke. Kowane kucaki, kowane banza. Lokutan da ya kamata ku yi magana ana yanzu wannan maganganun da ake, mene ka magana ba insecurity ba, ana kashe musulmai ba dare ba rana, ana kashe musulmai, ana kashe kristoci. Lokutan da ake ta kashe kashen nan kam baka taba magana ba, ba a taba jin muryanka ba, baka taba fitowa kayi wa gwamnati magana ko ka musu wa'azi su ji tsoron Allah, ana kashe musulmi ba dare ba rana ba. Duk zaluncin da ake na yan ta'adda, a kona mutane da rai, na yan bindiga, a yi raping, a yi waye, baka taba magana ba saboda matsiyaci ne kai. He yanzu Adamu Ashaka yayi magana, ku raddin ku baya tashi, jijiyoyin wuyan ku baya tashi, he an taba malaman ku. To ga min me na faɗa, me na faɗa akan malamin naku? Ai da ba cewa za ka yi za ka binciko kurakurai naka nuna wa duniya ne jahili ba ne ba, haka ya kamata kai ba. Maganan da na faɗa akan malamin naku za ka faɗa, ya ka kawo hujjan da zai nuna wannan maganan da na ƙarya nake ko ƙarya nake wa malamin ku, haka za ka yi. Su waye ne malamin ku? Maganganu da na a bidiyon can gaba da ina ga na yi maganganu akan malamai uku. Wannan pasto ne kai ƙara cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, a kawo musu ɗauki. Ƙarya ne ba a kashe Kiristoci a Najeriya? Ya ne magana, shi malamin addini ne, ya kai ƙara in behalf of his people. Mu muna da shugabanni na addini, me suka ce akan kashe musulmai da ake? Na kabar na yi reference da maganganun da Sheikh Sani Yahaya Jingir faɗa a Keffi. Sheikh Sani Yahaya Jingir ya je Keffi, ya ce an samu zaman lafiya a Najeriya, ya yaba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A wannan satin kuma an yi kidnapping mutane sun fi 100, an kashe mutane sun kai 30 da wani abu. Wannan shine magana na faɗa. Ai da fitowa za ka yi ka ce wannan maganar da na faɗa ƙarya nake wa shi Sheikh Sani Yahaya Jingir. Ai maganar za ka ƙaryata. Amma idan ka ce za ka neman kurakurai na ka nuna wa duniya ni jahili ne, ai bari in gaya maka wata magana. Babu wani yanda za ka yi ka yi convincing ɗin duniya cewa Adamu Ashaka jahili ne, sai wallahi ƙarya ne. Saboda masu saurare mu su mutanen da'awa ne, da yawa daga cikin mutane sun fi ni ilimi, sun fi ka ilimi, sun fi ni fahimtar addini, kuma sun fi ka fahimtar addini, amma da'awa ne ba sa yi. Saboda haka sun san maganganun mai ilimi, sun san maganganun jahili. Yanzu wannan maganganun da kai ya nuna kai cikakken jahili ne wallahi. Kuma wannan kalmar da kai amfani da shi ba zan sake respecting ɗinka ba a rayuwata. Inda da ne ba zan iya gaya maka wannan magana, amma wannan maganganun da kai ya nuna kai cikakken jahili ne. Kai jahili ne, Abu Khadija, kai jahili ne. You know nothing about religion. Kai cikakken jahili ne wallahi. Inda har zaka ce zaka nemo kurakurai na ka nuna wa duniya, kai ne cikakken jahili wallahi. Kwanan nan ai da manya-manyan malaman naku akwai wanda sun karanta ayan Qur'ani ba daidai ba, wanda har Masussuka ya kafa ayan yake musu raddi. Su jahilai ne saboda sun karanta Qur'ani? No one is island in Quran. Wannan shine fahimta na, kuma wannan shine fahimta magabata. Imagine ka zo sannan bari in ga maka wata magana. Maganganun da na ji kana faɗar wani maganganu jiya, wai sarkin tubka da warwara yayi kaza kaza, a maganganun da Dr. Jamilu ya faɗa, ina ga maganganun da na rubuta a page ɗina ba. Dr. Jamilu yayi maganganu, a maganganun shi ya maganganu guda uku wanda na yi tarayyar shi akai. Na farko ya ce America ba sa shiga ƙasa har suna da wata manufa, wanda wannan gaskiya ne kuma na san da haka. Sannan yayi magana Akan cewa America suna gaba da Muslim Muslim ticket da ake a Najeriya, su kuma wasan Muslim Muslim ticket ma bata amfana wa musulunci komai ba, wanda wannan gaskiya ne. Sannan kuma ya ce da gangan gwamnati za ta iya yakan 'yan ta'adda kuma ta bar 'yan ta'adda suke kashe mutane. Duk wannan maganganun na sha faɗan su a baya. To saboda haka a nan wurin ya ce eh, na yadda, kuma wannan shine fahimta na a game da wa'annan maganganun da shi Sheikh Jamilu ya faɗa. Sannan kuma da maganganun da yake cewa America sun je kaza kaza, sun yi munafurci kaza, maganan da na faɗa shine babu inda Trump ya ce zai yaƙi musulmin Najeriya. In akwai, ka kawo min bidiyon ko kuma ka yi screenshot, ka yi tagging ina a ina Trump ya ce zai yaƙi musulmin Najeriya. Ƙarya ne, babu inda ya faɗa. Ai ina magana da akan babin adalci. Ko ba ka son mutum a musulunci, dole ne kamar dan me za ku faɗi abin da bai faɗa ba? Ya ce we are going to fight against Islamic terrorism or we are going to fight Islamic terrorism. Who are Islamic terrorists? Su are Islamic terrorists? Shine magana da na fara, nace idan mutum ba ka samu ne fasara me ake kalma ta Islamic terrorist. Kalma ta Islamic terrorist su ne mutanen da suke claiming they are Muslims, they are under the umbrella of Islam, sannan suna kashe mutane, suna abin da sauransu, su karanta ayoyin Qur'ani. To maganar da nake faɗa, ina magana ne a babin adalci. Trump bai faɗi wannan magana ba. Idan kun isa, ku kawo inda ya faɗi wannan magana. Sannan magana na biyu da nake faɗa a game da alƙunut, duk kashe-kashen nan da ake yi a Najeriya, me yasa ba ku taɓa alƙunut ba? Me yasa ba ku yi bandit alƙunut ba? Ko saboda masu gidanku 'yan siyasa ne suke ɗaukar nauyin su? Sannan su masu ɗaukar nauyin bandit, me yasa ba ku musu alƙunut ba? Shi Trump cewa warning ya tura gwamnatin Najeriya, ko ta ɗau mataki ko su shigo. Kuma maganar Trump yayi amfani, dan gashi yanzu ana ɗaukar matakin. Amma saboda matsiyata ne ku, ana ta kashe mutane shekara da shekaru, ba ku taɓa magana ba. Kawo min bidiyon ka inda ka taɓa magana kan kashe mutane da ake. Ba ku taɓa magana ba. Malaman ku ba su yi magana ba. Mu ɗin nan, mu din mu muke magana. Alhamdulillah, na gode, babu wani abun da ya taɓa faruwa na cutar arewa ko wani abu wanda ni Adamu Ashaka ban fito na yi magana ba. Amma ku ba ku magana saboda ƴaƴan matsiyata da ku ya taɓa malaman ku, an faɗa maganganu akan malaman naku. Sannan kana cewa ka ban shawara, who are you? Wallahi bari in ga maka wata magana. Habu Khadija kuwa kake da suna ko? Ai kai bidiyo ya kai duk bidiyon da kai akai na gani saboda kai tagging dina. Amma kai baka da mutunci, daraja da mutuncin ko kai baka kai in yi magana akan ka ba. Ko wannan da na yi magana akan ka, akwai bawan Allah da na ga ya magana ne na hankali, shine na ƙara mar bayani yadda zai fahimta. Shi na yi deciding in yi magana akan saboda wannan kalma da kai amfani da shi. Amma Allah kai baka da mutunci da daraja da kai zan yi magana akan ka, saboda ka yi magana, ka yi bidiyo a kaina wajen wata 3, ai na shiga wajen kwana 3 na shiga page ko mutum 1000 ba su kalli bidiyon ba. Sannan kuma a comment section ma naka mutane zagin ka suke cewa wallahi Adamu Ashaka ya fi gaskiya. Ai mutane sun san wanda yake za musu aka abu, saboda duk wanda yake social media ya sani, Allah shine shaida, duk abun da ya faru zai faru a ƙasan nan na zalunci ko na kashe magana, muna magana akan zaluncin da gwamnati ta yi, ko da za a ɗaure mu, ko da za a kashe mu, billahi lazi muna magana akai. Amma ku ba ku magana, sai an taɓa malamai ku. Kai har kana da bakin da za ka yi magana? Sannan da kake cewa in Kiristoci kake goyon baya kai waye waye kaza, wannan ya ƙara tabbatar da kai daƙiƙi ne, baka san me kake ba. Ai a Najeriya, a arewa, ba alfahari ba, duk Najeriya babu wani wanda ya sai dubi Adamu Ashaka ya mar wannan magana. Tun da wallahi ba alfahari ba, a yanzu ina ɗaya daga ciki, ko ni ne na gaba gaba wanda tun Najeriya a arewa babu wanda Kiristoci suke jin haushin shi kamar Adamu Ashaka. Babu kamar Adamu Ashaka. Ina daga cikin wanda Kiristoci suka fi jin kowa jin haushin shi. Ni za ka zo ga wannan magana ka ce wai kai tun da kake uwar mai ka taɓa tsinana wa musulunci? Wani kariya ka taɓa ba addini da za ka zo kana faɗa wannan magana? Dai kawai ka zauna a ɗan shafin kai bidiyo ka abu. Wani kariya ka taɓa ba addini? Kai ana maganar addini ko ba addini kariya, kai har kana da bakin da za ka yi magana? Kai kana da bakin da za ka yi magana? Kai kana da bakin da za ka yi magana? Idan kariya za ka ba addini, ka bar shagon, ka bar inda kake, ka shiga ka je ka yi gwagwarmaya. Ka bar inda kake, ka je ka yi gwagwarmaya. Imagine, ku duba wannan, kai har kana da bakin da zaka zo ka yi maganganu ka ce wai ka tattare ka koma America, Amurka Kiristi. Ni za ga wannan? Muna magana ne babi na adalci. Ko ba ka son mutum a musulunci, dole ka bar adalci. A babi na adalci na yi challenging ɗinku. Maganganun da kuke cewa Trump ya faɗa, ƙarya kuke mar, Trump bai faɗa ba. Kuma na faɗa alƙunutu, to kuka tura alƙunutu for what reason? Masu kashe mutane ba ku musu alƙunutu ba. Wanda suka ɗauki nauyi ake ta kashe mutane ba dare da rana, ba ku musu alƙunutu ba. Shi fa Trump cewa a tsayar da kashe-kashen ko kuma America ta shigo, yan kuka fara mana alƙunutu, to kuma alƙunutu da yayi me? Da yayi me? Da yayi me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alqunut a kafirai da sauran, amma duk wanda manzo Allah ya wa alqunut, me suka zaka duba sun cuta ku. Turon me muku da za ku mara alqunut?
Kun zo kuna ɗauko matsalolin wata ƙasa kuna haɗa da Najeriya, wanda in ka duba abun ba kwata-kwata ma ba daidai ba ne da abun da yake faruwa a Najeriya. Wannan faston ƙara ya kai, kuma ko da musulmai ne suka kai ƙara wurin Amerika cewa ana kashe su kaza, Amerika za ta yi wannan magana, za su yi wannan magana. Ko musulmai ne suka kai ƙara za su yi. Amma ku malaman ku musulmai ba su kai ƙara ba da sarakanan gargajiya ana ta kashe ku, kun yi shiru. Kai Kiristoci su yi shiru, sun je sun ce ana kashe su. Ƙarya ne ba a kashe Kiristoci a Najeriya? Ku me ya hana malaman ku su kai ƙara? Me ya hana malaman ku su kai ƙara? Saboda haka wallahi ba ni da lokutan da zan ce magana a kanka. Ban yi ma niyan yin wannan magana ba, amma yanda naga ka damu yana yi magana a kanka, shi za ni ce bari in yi.